Bismillahirrahmanirrahim. Al'amarinmu kashi na 12. Ba za ku gane ba, ko da ba mutum ba ne ba, na yi imani da Allah zan taimake shi, domin ban san yadda rayuwarmu za ta kasance cikin jejin nan ba. Shin kuna da tabbacin za mu rayu, ko kuma abin da ya samu bawan Allah can ba zai same mu ba? Na yi imani da Allah zan taimake shi, ko da zan rasa tawa rayuwar. Jin abin da Rashdan ya faɗa nan jikinsu ya yi sanyi. Zan bi ka mu je tare, ko da ni ma zan rasa tawa rayuwar, Ridwana ta faɗa. A tare suka ƙarasa wurin Za'im da ke kwance, bai san wanda yake kan shi ba. Da sun san abin da taimakon shi zai janyo musu, da ba su tunkari inda yake ba, domin wani sashe ne na daga cikin wata sabuwar ƙaddararsu ya buɗe. Kamar fa bai yin numfashi, Ridwana ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ba ga jini ba ne a jikin rigar shi? Ina ga fa sukar shi aka yi da wani makamin, Mai Sara ya faɗa tare da janye rigar Za'im. Nan suka yi tozali da raunin da ya ji. To wa ya ji mishi wannan raunin? Anya ko ba mu ɗauko kara da kiyashi ba, cewar Manahil. Ba wannan maganar ba, kuma kamata ya yi mu ceci rayuwar bawan Allah nan, Rashdan ya faɗa. Zai farka, amma zan iya kwana bai farka ba sakamakon sukar da aka yi mishi a gefen ƙirjin shi ne, Mai Sara ya faɗa. Ra'id da Rashdan ne suka ɗauke shi suka ci gaba da tafiya. Ganin magariba ta gabato ya saka su yada zango a wani wuri mai yawan ciyayi. Gefe ɗaya ruwa ne da ke gudu. Ina ganin kamar wurin nan bai dace da mu ba. Ku ga fa yadda ruwa ke wucewa. Ba mu gudun wani abin ƙi ya cutar da mu, cewar Ra'id. Abin ƙi ya kai wannan mutumin da ba mu san waye ba, Rashdan ya tilasta mu ɗauko shi. Har yanzu hankali na bai kwanta da shi ba, cewar Maisara. Duk fa ta cece kuce ta ƙare. Kawai mu taimaki bawan Allah iyakar yadda za mu iya, Rashdan ya faɗa. Ganin idanun abokan tafiyar shi sun rufe suna ƙoƙarin hana shi taimakon da ya yi niyya. A nan gefen ruwa suka kwana duk da sanyin da ke dukansu. Asubar fari Rashdan ya farka yana duba lafiyar majinyacin shi. Idanuwan shi ya fara buɗewa yana bin mutanen gurin ɗaya bayan ɗaya. Zoha, ina take? Tana ina? Za'im ya faɗa yana ƙoƙarin miƙewa. Da sauri su Rashdan suka rirriƙe shi. Ka yi haƙuri, jikinka babu ƙwari. Wace ce Zoha? Domin muka kai kaɗai muka tsinta, Ra'id ya faɗa. Zoha, ido na idon ki, raina sai na raba ki da rayuwarki tunda har kika iya cin amana ta, Za'im ya faɗa tare da dafa ƙirjin shi. Ka natsu, ka daina duk wata harguwa, jikinka yana buƙatar hutu. Wannan hayaniyar ba taka bace, ko don lafiyar jikinka, Rashdan ya faɗa. Shiru Za'im ya, hawaye na bin fuskar shi. Anya Zoha ce ta aikata mashi wannan abun? Domin har yanzu ya kasa yarda cewa ita ce take neman rayuwar shi. Anya kuwa Zoha ce? Wata zuciyar ce ta hau zuga shi cewa ita ce take ƙoƙarin kashe shi. A nan suka gabatar da salloli kamar yadda suka saba. ‘'Ya'yan itatuwa suka ci. Ganin yanayin jikin Za'im nan suka sake kwana tare da yanke shawarar gobe za su ci gaba da tafiya. Zazzaune suka jigim jigim, kowa da abin da yake sakawa a ransa. In babu damuwa, don Allah ka bani tarihin rayuwarka, ko da zan buɗa mana mu gane kai waye. Mutumin da ya buɗe idanuwan shi ya tsinci kanshi a cikin jeji tare da wata mace wadda bai san asalinta ba, bai san daga wace duniya take ba, amma ya ɗauki yarda ya damƙa mata, ta ci amanar shi, take ƙoƙarin yi mishi sakayya ta hanyar raba shi da rayuwar shi. Waye ni? Me ya kawo ni cikin jeji? Dan ita ce tambayar da nake yi wa kaina, amma har gobe na kasa samun amsa ta. Cike da mamaki suke kallon Za'im tare da jinjina cin amana irin na Zoha. A nan suka sake kwana, ganin yanayin jikin Za'im ya yi sauƙi, gari na ƙara haske suka ci gaba da tafiya. Tunda suka fara tafiya, duk ɗagowar da Ridwana za ta yi sai idanuwanta sun sauka cikin na Za'im. Hakan ya sa ta sha jinin jikinta. Jin motsi a kusa da su ya saka su dunƙulewa wuri ɗaya suna kallon hanyar da motsin ke tunkaro su. Ganin mace ta ɓullo daga cikin duhuwar da alamu ba ta cikin hayyacinta ya saka su ja da baya, amma banda Za'im da ya furta Zoha. Kallon shi suka yi ganin ya furta sunanta bayan a tare suka ganta. Za'im, ina ka shiga har suka yi galaba a kaina, kashe ni za su yi?
Ga su nan da ƙyar na tsira a hannunsu. Mun shiga uku, ita kuma wannan ina aka same ta, cewar Rizwana, kamar fa ita ce wadda wancan baƙon ya bada labarinta. Ridwana ta faɗa. Za'im kuwa duban ta yayi a fusace, bayan yunƙurin kashe ni da kika yi ta hanyar sukata da icce, yanzu kuma me kike buƙata? Jin abin da Za'im ya faɗa ne ya saka Zuha haɗiye kukan da take yi. Ba ni bace. Ko kiyashi ba na iya kashewa bare kuma kai. Ka yarda da ni, ba ni bace. Zuha ta ƙarasa maganar tana mai sake fashewa da kuka. Ganin irin renin wayon da Zuha za ta yi mishi, a fusace ya tunkare ta, shaƙe ta tare da haɗa ta da wata bishiya da ke kusa da su. A gigice su Mai Sara suka fara ƙoƙarin ƙwace ta, amma ina, abu ya gagara. Turai, mun shiga uku, kina ganin masifar da muka tsinci kanmu ciki? Biba, ke kika cuce ni, kin san gidanki da iskokai irin haka amma kika bari na zo na miƙe ƙafa, wayyo na shiga uku na lalace. Maganar da Turai ke yi ta maƙale sakamakon wasu tagwayen maruka da aka shiga ɗauke ta da su. Ɗakin ne ya hau girgiza ga wata dariya da ake ɓaɓɓakawa. Wutar ɗakin ce ta kunna kanta, amma abin da zai baka mamaki shine a maimakon su ga farin haske sai wani jan haske ƙwan ya ba da. Wasu ƙananun halittu masu kama da ɓeraye amma su sun fi ɓeraye tsayi suka gani sun cika falon suna ɓaɓɓaka musu dariya. Ganin waɗannan mummunan halittun ya saka Turai sakin guntun fitsari. Kafin su yi wani yunƙuri tuni halittun nan sun yayyaɓe su kamar yadda ƙuda ke yayyaɓa ƙwallon mangwaro. Wani irin cizo mai kama da na cinnaku suke sakar musu, banda ihu da kururuwa su babu abin da ke tashi a cikin gida. An shafe aƙalla rabin sa'a kafin kowa ya dawo daidai. Da dai Turai ta ga sun samu an sake su, da rarrafe ta bar cikin gidan, duk tambayar da mai gadi ke mata bata bi ta kan shi ba. Biba kuwa da ƙyar take mayar da numfashi don ba ƙaramin azaba aka gana musu ba. Kasa miƙewa ta a nan gurin, baccin azaba ya kwashe ta. Shigowar Huzaifa ce ta tayar da Biba baccin da take. Kallon tuhuma yake mata don ya san ba haka ya fita ya bar ta ba. Gaban shi ne ya ji ya yanke ya faɗi tamkar an zare mishi wani abu ya ji a cikin jikin shi. Tsoron Biba da kuma gudun ɓacin ranta da yake ji ya ji ya daina, sai ma wani haushinta da ya fara ji. Biba kuwa ganin yana mata wani irin wawan kallo gabanta ya mummunar faɗuwa, shikenan ta shiga uku. Maharin da ta zuba ma Humaira shi ya taka shi. Shikenan ƙaryata ta ƙare. Abin da ya ƙara firgita ta shine ji ta bai tambayi lafiyar ta ba, sai ma tambayar ta yayi ina Humaira. Tare ta ga sun fito da yarinyar, sai ji ta yi ya ce mata sun tafi gaida Hajiya. Mutuwar zaune ta yi domin ta san aikin gama ya gama. Huzaifa ya fara dawowa cikin hayyacin shi. Ko da suka isa gidan mahaifiyar tashi, matuƙar farin cikin ganin Aisha. Sai kuma babban abin da ya bata mamaki shine kamar ɗanta ya fara dawowa cikin hayyacin shi. Huzaifa ya ji mahaifiyar ta ambaci sunan shi. Ya maganar saka Aisha a makarantar boko? Hajiya, gobe nake da niyyar ɗaukar ta waje domin a ga ajin da ya kamata a saka ta, Huzaifa ya faɗa. Huzaifa, abin da nake faɗa maka kullum yau ma shi zan sake faɗa maka. Ka daina wasa da askar, ka dage da addu'o'i, maƙiyanka suna tare da kai. Ka riƙe Aisha da amana, jikina yana bani wani alkhairi ne ya tunkaro mu. Ya ka baro Habiba? Gaban Huzaifa ne ya ji ya faɗi don har ga Allah shi sai yanzu ya tuna da wata Habiba. Tana gida ba ta jin daɗi, Huzaifa ya faɗa tare da miƙewa don bai so Hajiya ta sake yi mashi magana ta. Kallon Humaira Hajiya ta yi. Humaira, yaushe za ki zo ki min hutu? Dariya Humaira ta ce, Hajiya, za ni zauna amma ba yanzu ba don ayyuka da ke gabana yawa gare su, sai dai ko zuwa nan gaba. Mahaifiyar Huzaifa ba ta ɗauki maganar Humaira da wata manufa ba, kawai ta ɗauka zancen shirme ne irin na waɗanda ba su ƙarasa mallakar hankalinsu ba. Ganin mangariba ta yi ya saka Huzaifa ya yi ma mahaifiyar shi ban kwana suka tafi gida. Ko da ya koma gida, Humaira ya kai ɗakinta, shi kuma ya nufi ɗakinsu. Babu wata hira da suka yi, asali ma yana gama cin abinci ya kwanciyar shi. Biba kuwa bata yi bacci ba, in ban da kuka babu abu da take, dole ne da sake sabon shiri akan Huzaifa da waccan tsinanniyar. Safiya na yi ya ɗauki Humaira suka nufi hanyar wata haɗaɗɗiyar makaranta. Motar suna shiga makarantar wata guguwa ta turnuƙe ƙofofi suka riƙe kulle kansu suna buɗewa. Ƙaran sautin su ta cika makaranta. Dole Ta saka kowa ya rufe idanuwan shi. Ɗaliban da suke waje suka riƙe afkawa aji. Su Huzaifa kuwa ganin guguwa ta lafa, kai tsaye ofis ɗin shugaban makaranta suka nufa. Abin da Huzaifa bai sani ba shine suna saka ƙafar su cikin makarantar, duk wani ƙadangare da ke cikin makarantar haka suka riƙa ɓullowa suna tafiya. Wasu azuzuwa da ke da 'yar tazara da cikin mutane, ta nan gayyar ƙadangarun suka riƙa yin tururuwa suna haɗuwa da juna. Nan fa ɗalibai suka gigice, makaranta ta birkice da iface-iface da ɗalibai. Duk lungu da saƙon da ka duba ƙadangaru ne ke ɓulɓulowa ta ko'ina. Wasu daga cikin malaman maza suka shiga ofis ɗin principal domin su sanar da shi halin da ake ciki. Suna cikin tafiya wani ƙaton ƙadangare ya sha gabansu ya buɗe musu baki. Malamai mata duk rikicewa suka yi, kowa ya hau gudun ceton ran shi, don tun da suke ba su taɓa katari da irin wannan bala'i ba. Babban abin da ya fi tayar da hankalinsu shine ƙadangarun sun bambanta da waɗanda suka saba gani, don waɗannan har ƙafar gaba suke ɗagawa su taka su riƙa tafiya da ƙafa biyu ta baya. Ɗalibai kuwa wasu sun suma, wasu kuma sakamakon guje-gujen da aka yi sun jima kawunansu ciwo. Duk wannan al'amarin da yake faruwa, su Huzaifa na cikin ofis ba su san abin da ke faruwa ba. An yanke shawara za a saka Humaira JS1, sai Huzaifa ya ɗauka mata malamin da zai riƙa koyar da ita. An gama komi, an yanke cewa gobe za ta fara zuwa. Huzaifa ya kamo hannunta, sun yi sallama da shugaban makaranta. Tuni tura ƙofar da suka yi, gani suka yi wata anti ta afko tamkar zautacciya, da alamun bata cikin hayyacinta. Sa ƙadangaru sun fasa makaranta, nan kowa ya rikice, ɗalibanmu wasu duk sun suma. Bai bari ta ƙarasa maganar ba ya fice da gudu. Yana fita ya taras da makaranta ta rikice. Ga daka da kan ƙadangaru da ke bin mutane suna cizo. Hannun shi har kirma yake tamkar wayan za ta suɓuce mishi. Da ƙyar ya lalubo lambar jami'an tsaro. Huzaifa kuwa tsoro ne ya kama shi ganin irin makarantar da ya kawo ɗiyar amanar shi. Anya kuwa zai bar ta a cikin wannan makarantar? Ya hau tambayar kanshi. Gefen shi ya duba wayan babu Humaira. Hankali a tashe shiga neman ta. Can ya hango ta a dandazon ƙadangaru a gabanta tana watsa musu wani abu suna ci. A gigice fisgo hannunta. "Baki da hankali, kowa na tsoron su amma ke kika watsa musu abinci." Huzaifa ya daka mata. "Ina ba su abinci ne, baka ga yunwa suke ji ba? Daddy, malam ya ce ba kyau a raba aboki da abokin shi." Jin abin da Humaira ta faɗa, gaban Huzaifa ya mummunar faɗuwa. Ƙadangarun ne abokanta? Anya kuwa yarinyar na da hankali? Nan fa kallo ya dawo kan Humaira da ƙadangaru. Kallon ƙadangarun kaɗai sai ya tayar maka da hankali, ganin yadda suke birjik suna cin abinci sai tsigar jikinka ta tashi. Da ƙyar Huzaifa ya janye ta suka nufi gida hankalin shi a tashe. Biba kuwa tana ganin shigowarsu ta shige ɗaki don ji take za ta iya aikata komi akan Humaira. Gani take ita ce ta jaza mata komi. Washe gari da wuri mai aiki ta haɗa ma Humaira breakfast ɗinta. Lokaci na yi Huzaifa ya ɗauke ta suka tafi makaranta. Bai koma Biba ke yi tsakar kai koma Biba ke yi tsakar falo. Ta ma rasa me ke mata daɗi. Mijinta da take juyawa yanda ta so, yau ita ce yake sharewa, magana baya yi mata. Sai dai yayi shiru ya ƙyale ta kamar ba Huzaifan da take juyawa yadda ta so ba. Ya zama dole ta koma wurin boka. Kasancewar Humaira sabuwar ɗaliba ce, shugaban makarantar da kanshi ya kai ta ajin da za ta zauna. Tunda ta zauna 'yan ajin ke ta ƙananun surutai suna zunɗanta. Ke wannan fa kamar transfer ce don ba a nan ta yi firamare ba. Anya kuwa na ga yayanta ne ya kawo ta don ban ga ya yi kama da mahaifinta ba, sai dai yayanta. Amma fa haushin yarinyar nan ya fara kama ni. Ki duba wani kyau, duk da yarinyar baƙa ce amma ki ga wani asalin kyau da Allah ya mata. Ni fa har na ji na tsane ta wallahi. Farida ta ƙarasa maganar tare da jefa ma Humaira harara. To ai abu ne mai sauƙi ki koya mata hankali, ni ma sam yarinyar ba ta yi mini ba ko alama. Ƙawar Farida ta faɗa. Wani namiji suka haɗa ido da shi, nan Farida ta ya fito shi tana nuna shi da Humaira. Ta kusa da Humaira ce ta lura da abin da su Farida ke shiryawa don ta san halinsu, ba su da mutunci ko alama. Saurin kallon Humaira ta yi, "Sista, don Allah in roƙe ki wani abu?" "Ba ma sai kin roƙe ni ba, na san maganar su Farida ce za ki yi mini, don haka kwantar da hankalinki. Bani biyewa a yi faɗa, amma in ta kama abokaina suna rama mini domin Ba su bari a cutar da ni. Gaban Mima ne ya yi mummunar faɗuwa jin abin da Humaira ta faɗa. Ina ta san sunan su Farida, ita da yau aka kawo ta ajin? Kai, wannan al'amari da ɗaura kai yake. Mima bata ƙarasa zancen zuciyar da take yi ba ta ji muryar wani cikin 'yan ajinsu yana magana. Aga aga. An aji suka ansa da cewa aga. Aga wadda bata yi firamare ba. Aga aga wadda bata taɓa, wadda bata da haske, aga. Aga mai siffar aljannu. Kecewa da dariya 'yan aji suka yi. Idanun Humaira canza kala suka fara yi. Farar ƙwaya ta ɓace, idanuwanta suka koma baƙiƙƙirin. Iska ya fara kaɗawa da ƙarfi, ƙofar aji ta kulle kanta. Glasses da ke jikin window ne suka fara tarwatsewa. A tsorace su Farida suka fara ja da baya. To masu sauraron mu, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin.